Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta bayyana jerin shirye-shiryen da za ta gudanar domin bikin Ranar 'Yan Sanda ta Ƙasa ta shekarar 2026, tare da mai da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwa da al'umma da kuma gina amincewar jama'a. Da yake jawabi ga manema labarai a birnin jihar Kebbi, kwamishinan 'yan sanda ya ce taken bikin "Haɗin gwiwar al'umma, gina amincewa" na nuna jajircewar rundunar wajen inganta gaskiya, haɗin kai da kuma gudanar da aikin 'yan sanda yadda ya kamata tare da goyon bayan jama'a. Ya bayyana cewa za a fara gudanar da shirye-shiryen ne daga ranar 30 ga watan Maris zuwa 7 ga watan Afrilu na shekarar 2026, inda za a fara da aikin tsaftar muhalli a kan titin Ahmadu Bello tare da shirin ba da kulawar lafiya kyauta a babbar kasuwa ta birnin Kebbi. Shirin zai kuma haɗa da tattakin haɗin kai domin ƙarfafa zumunci da dangantaka tsakanin 'yan sanda da al'umma, tare da wayar da kan illolin rikicin zaɓe, zaman lafiya da kuma kiyaye dokokin hanya. A wani ɓangare na bikin, rundunar za ta karrama jami'an da suka rasu ta hanyar mika tallafin kuɗi ga iyalansu. Kwamishinan 'yan sanda ya sake jaddada ƙudurin rundunar wajen kare rayuka da dukiyoyi, tare da kira ga mazauna jihar da su gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai a kan lokaci. Za a kammala bikin Ranar 'Yan Sanda ta Ƙasa da fareti na musamman da kuma baje kolin dabarun aiki a dandalin Eagle Square da ke Abuja.
Mu a nan jihar Kebbi, rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi za ta fara wannan biki na ranar 'yan sanda ranar Litinin 30 ga watan March na wannan shekara zuwa 7 ga watan Afrilu na wannan shekara, saboda a yi alaƙa tare da al'umma da ake yi ma aiki.
Ya gode wa jami'ai bisa goyon bayan da suke bayarwa tare da ƙarfafa su da su gaba da ba da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.